Social media tana da yawa, shafuka ne tattare da yawa, sun ma kai ɗaruruwa yanzu. Amma wanda suka fi tasiri a duniya akwai Twitter, akwai Instagram, akwai Facebook, akwai X. X shine Instagram ɗin ko? Akwai kuma Facebook, waɗanda in ka duba yanzu kai searching a Google za ka ga kowanne yanzu sun haura 1 billion to 3 billion to 7 billion. Wato mutanen duniya 8.2 billion ne, amma waɗanda suke amfani da social media na wani shafi ɗaya sun kai 7.2 billion. Wato kusan duk duniya ta hau social media kenan. Wanda ke nufin cewa kowa yanzu a duniya waɗanda ba su amfani da social media su ne waɗanda ba su kai su hau ba. Amma samari da 'yan mata su ne kaso 85 da suke amfani da social media a duniya. Sannan social media abin da ke kai mutane abu shida ne. Na farko, ɓangaren wasanni. Wasu na shiga social media ne domin wasanni. Wasannin nan ya haɗa da bal, da kokawa, da dambe, da sauran duk dai abin da ya shafi wasa. Abin da yake kai shi kenan, yaji wani kulab ne sabo, wani kulab ne tsoho, wani ɗan wasa ne, yaushe aka yi bal, yaushe aka yi match, yaushe aka yi dambe, yaushe aka yi wrestling, yaushe aka yi kokawa, yaushe aka yi kaza. Ɓangaren wasanni shine unguwar da ke shigar da shi cikin social media. So shi in ba wasa da sauran wasanni ba, ba abin da ke shigar da shi. Da haka group ɗinsa da unguwarsa da tasharsa shine harkar wasanni. Na biyu, waɗanda harkar fina-finai ke shigar da su social media. Abin da ke kai social media ko YouTube ko ma ina ne shine ya je ya ga fim ɗin India ko fim ɗin America ko fim ɗin China ko local film ko kuma international ko national ko sauran abubuwa, action film, American film, Indian film, da Nigerian film, Ghanaian film, wane ne films, shi dai harkar films tana burge shi. So da haka in ya ma sa data ya shiga cikin social media, abin da ya je kallo, ya je kallon fina-finai. Na uku, waɗanda political abubuwa ke ɗaukar su, harkar siyasa ko ta duniya ko ta ƙasarsa ko ta jiharsa ko ta yankinsa, shi dai harkar siyasa, wani shugaba ya hau, wani shugaba ya sauka, yaushe za a yi shugabanci, yaushe za a yi zaɓe, menene ya faru a can, me ya faru a can. Harkar mulki da harkar siyasa ita take shigar da shi social media, abin da ke kai shi kenan. Na huɗu, waɗanda harkar ilimi ke kai su social media. Shi abin da ya kai shi harkar ilimi, sawa'un ilimi ne na addini ko ilimi ne na zamani ko bincike ko duk wani abu da ya shafi harkar ilimi. Yaushe shakku mutum likitan zuciya, wace sabuwar lacca ye, profesa, wace sabuwar lacca ye, Shek Kabiru Gombe, wace sabuwar lacca ye, Shek Bala Lau shugaba, wace sabuwar lacca ake. Shi ne karatu, shi ne ilimi, abin da ke shigar da shi social media kenan. Na shida, waɗanda social media take shigar da su ɓangaren abin da ya shafi ta'addanci. Ɓangaren ta'addanci, masu amfani da shi ma akan dukiyar mutane ko akan mutuncin mutane ko kuma akan rayukan mutane. ‘Yan ta'adda kenan, a zagi wannan, a ci mutuncin wancan, a wulaƙanta wancan, a yi ma wancan ƙage, a yi ma wancan sharri, a bata ma wancan suna. Su abin da ke shigar da su social media kenan. Sannan ɓangare na shida shine ɓangaren kasuwanci. Su 'yan kasuwa ne, business suke yi, internet business. Me za a siya, me za a siyar, ina sababbin kadarori, a ina ake kasuwanci, a ina ake kaza, a ina ake kaza. Waɗannan su ne manya-manyan rukunan abin da ya fi shigar da mutane social media guda shida.
Kasan ban yin dokan kola.
A cikin social media akwai abubuwa guda huɗu da ya zama shine mafi sharrin abin da ke cikin social media. Kafin mu faɗi amfanin guda shida. A cikin littafin Dr. Ibrahim Sakran, Majarayat, wannan littafin duk mai da'awa ya kamata ya karanta shi. Littafi ne bai wuce shafi 400 da 'yan kai ba. Wannan malamin ya magana akan yadda harkar social media ta kawo matsaloli akan kiyaye abubuwan nan guda biyar da addini ya ce a kiyaye. Na ɗaya, addini. Wasu na amfani da social media su zagi addini, su ɓata addini. Wasu na zagin Allah ma.
Su zagi annabi, wasu zagi malamai, wasu zagi sarakuna, wasu zagi shugabanni, wato dai ɓatanci da duk wani abu mai daraja. Ana sannan kafin nan da shekara ta 2030 a sauke darajarsa. Shi yasa na ga jawabin da Sheikh Bala Lau, muna goyon bayan shugaba, Allah saka ma da alheri, da ECOWAS suka wai wata ƙungiya ta kai musu ƙara cewa a cikin dokokin da aka yi na 2000 wanda muka yi na shari'a musulunci a jihar Kano, cewa duk wanda aka kama shi da laifi aka kai shi gaban kotu ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hukuncinsa a kashe shi. Sannan na biyu, a cikin penal code, duk mutumin da ya ci mutuncin addini, sawa'un addini nan ko da na kiristanci ne, kamar ya zagi Annabi Isa ko Maryam, ko ya zagi Annabi Musa ko Attaura ko Injila, hukuncin su ɗaya da wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma za a yi hukunta shi. Sai suka ce wannan shashi guda biyu ya ci karo da 'yancin ɗan adam, ya ci karo da freedom of speech. A ba mutane dama, a gurinsu ba wani abu mai daraja, ba wani mutum da ya kamata wai a ware shi a duniya daga cikin mutane a ce wai wannan wanda ya zage shi a kashe shi, wai wannan ya yi zafi. Saboda suke neman gwamnatin jihar Kano ta janye wannan doka, ta ba da dama ga masu zagin annabi su zage shi. Sheikh Bala Lau da sunan mu baki ɗaya ya ba da sanarwa cewa mu Ahlus Sunna na Najeriya da na Europe da na duk duniya muna goyon bayan a ci gaba da kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a yi watsi, a yi tun a Allah waje da abin da waccan kotu ta ECOWAS ta yanke hukunci a kai game da cewa sai an cire dokar da take kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano ko kuma a Najeriya. Sannan kuma ba ma goyon, muna ƙarfafa gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da ɗan majalisa da su ci gaba da zama akan wannan doka, kuma za mu ci gaba da goya musu baya. Wannan jawabi ya zo daidai kan gaba, ko mun yi marhaban da shi, ko muna godiya da shugaba da ya wannan jawabin da sunan mu. To kun ga wannan yana cikin abin da ake son amfani da social media. In ba ku manta ba, kwanan nan wani yaro yana ƙasar China da yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya binciko kaza, ya binciko kaza, ya binciko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayi da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Bala Lau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abun ƙarshen sa ya zo.
Insha Allah.
Dan duk sanda mutane za su zo su dinga ƙoƙarin sai sun ci mutuncin malamai. Malaman nan fa ba fa ma'asumai ba ne. Malaman nan fa ba mala'iku ba ne. Masu karantar da sunna ne. Masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu san ai alkhairi ne. Kai ko kuskure malami ne ya kamata ka roƙa masa gafaran Allah, ka nema masa afuwa. Kai ko ja aka yi wato kuɗin wani ya faɗa hannun Sheikh Kabiru Gombe ko Sheikh Guruntum ko Profesa ko Aminu Daurawa, ya kamata mai kuɗi kuɗi mu biya mutumin nan don mu kare mutuncin malamin. Balle babu wani abu na hujja, na dalili, na ƙarara. Shin ko da a ce Sheikh Bala Lau yana da akawun 200 bai karya dokar Najeriya ba, me amfani a faɗi wannan? Shin ko da an ɗauki kwangila, akwai karuwar da aka bata kwangila ta 1 biliyan. Akwai abin da nake nema a wani ofis, wani ya ce min, "Malam, kaka sha wahala, zan haɗa ka da karuwa mai wannan ofis ɗin, za ta yi masa magana, za a kawo abu." Karuwai da 'yan daudu, kwangilar da ake ba su na biliyoyin kuɗi ba a ba malamai irin wannan. Wani kirista da suka zo Kano sai ya ce da Allah yana son ya zo ya gaishe da Malam Daura, yana jin wa'azi na, kirista ne. Sai ya zo ya dace ran Juma'a a masallacin Ansaru Sunna. Sai ya zo ya ga an cika, an cika, da kyar ya shigo, aka shigo da shi, aka ajiye shi a ofis. Sai da muka gama sallar Juma'a sannan muka gaisa da shi. Sai ce, "This all these people is your customer." Na ce, "No, it's not my customer." Ya ce, "How much they pay? How much they pay?" Na ce, "It's free of charge." Ya ce, "Lecture da sallar da karatun da don't pay anything." Na ce, "Don't pay anything. It's free of charge." "Free of charge?" Ya ce, yes. Ya ce ai shi ya samu irin wannan a cocinsa.
Wace wallahi da yana da jirgin sama. Ya ce yana mamaki duk arewacin Najeriya babu malami ko na sunna ko na ɗariƙa da ya mallaki jirgin sama ƙwaya ɗaya. Ya ce amma a kudu akwai manya-manyan cocin da wani yana bayan yana da private jet mai zama a airport, kuma yana da helicopter da ke ɗauko shi zo ya ajiye shi akan cocin da za a yi. Ya san manya-manyan hotels da mallakin coci-coci ne. Ya san manyan jami'o'i da coci ce ta mallaki jami'o'in. Wanda daga cikin manyan ƙasar ma Najeriya yake ce mu akwai wata makaranta, abin nan ce medical school ce, amma ba a ba wa mutum admission idan musulmi ne, kuma a Najeriya take. Ya ce sai suka aiko masa irin complimentary ɗin nan, suka aiko masa ya kawo mutum biyu. Da ya kai 'ya'yan musulmi sai suka soke, suka ce Kirista suke so ya kawo. Medical school ce mai kyau ce, amma mallakin wani coci ce take ba wa mutane ilimin likitanci, amma ba ta ba musulmi. Wai akan wai miliyan nawa ne ma ke? Ha, Sheikh Bala Lau, kai ka san arzikin da Allah ya masa. Dan ba ma fitowa ne harkar kasuwanci da kun sha mamaki. Yanzu muke magana da Sheikh Guruntu, ya ce ni harkar gas nake yi. Gas nake kuma so nake in zama babban ɗan kasuwa ko babban malami. Saboda mu zama muna da kuɗi, mun fi ƙarfin nan gaban ana wa'azi a zo ana ɗaga hula. Ana wa'azi ana ɗaga hula. Addinin musulunci ya fi ƙarfin haka. Kamata a ce kowa a nan ya ba da a bashi account. A rubutu da shi ya faɗi nawa zai dinga bayarwa duk wata a cikin kuɗinka, ba sai daga hula an ce jama'a manzon da zai haɓa. Musulunci da hula za a nema masa taimakon gudanar da shi. So muna muku addu'a wasu su arziki a cikin su yi kuɗi. Wata ran a ce da jirgin mu za mu taso tun daga Najeriya mu zo mu sauka a nan da private jet, an sa Sunna, Sautin Sunna private jet. Wallahi, da mutane sun raina malamai, suna raina malamai. Abdurrahman bin Auf, kuɗinsa, kuɗi da arzikin da Allah ya masa, sai da aka kai da gatari ake saran gwal. Az-Zubair bin Al-Awwam yana na cikin Sahih Bukhari, yana cikin mutum 10 da aka musu alƙawarin aljanna. Amma Abdurrahman bin Auf, matarsa, yana da mata huɗu ya rasu. Kafin a raba gado ya ce a ɗauke 1 bisa 4 a bawa jikokinsa a yi Abdullahi bin Zubair. Sai kuma ya ce matansa su kuma za a ba su 1 over 8 na abin da ya mallaka. Kowace sai da ta samu alf alf wa mi'atin alf dinar. Alf alf dinar, 1 million dinar wa mi'atin alf da kuma 200,000. Kowane dinare 1000, dinare 1000 a canjin kuɗinmu na Najeriya kan yi miliyan 200 ne. To sai zama 200,000 da miliyan 1 kowace ta samu. In ka sa miliyan 4 da 800,000 shi ne 1 over 8 na yawan dukiyar da Abdullahi bin Zubair bin Awwam ya bari, kuma yana da certificate ɗin aljanna kafin ya rasu. Dole a yi arziki. Ina kuɗin da Allah ke cewa fito a yi aiki, sai mun nemi kuɗi. So da haka nan gaba an daina yawon sadaka. Addu'a muke Allah ya ƙaro wa wannan tafiyar tamu ta sunna arziki, ya ƙaro mata wadata. Ya zama nan gaba sai mun yi zagaye ba, jirgi za a ɗauko tun daga Najeriya ku ce mana ga sunna daga Europe ya zo da kun tura mana private jet ya ɗauko mu daga Najeriya zai sauke mana zuwa ya wa'azi a koma. Muna fata za a kai wannan lokaci insha Allah. Saboda haka, ayayi. أعوذ بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
تكبير! تكبير! الله أكبر.